To, Allah ya kyauta kenan. Yanzu za mu leƙa Babban Bankin Najeriya mu ga irin wainan da ake tonawa kan tauraron Sulalla, wanda a Turanci aka fi sanin shi da cryptocurrency, yayin da sanatoci suke ta cece kuce a kai. Mun samu zantawa da wani bawan Allah mai suna Comrade Umar Faruk, wanda ke karatu a Ahmadu Bello University da ke Zaria, garin Kaduna. Masani ne, ɗaya daga cikin wanda ya san harka da gudanar cryptocurrency a Najeriya. Comrade, bismillah. So, kana ji na? Shi cryptocurrency kuɗi ne, kuɗi ne wanda ana ganin shi ne a digit. In aka ce digit, wato a lambobi. Idan muka duba tarihi na kuɗi, dama asali kuɗi ba ya samo bane daga takardu. Asalin da can baya ana wani abu ne wai shi trade by barter. Shi wannan trade by barter ɗin, a lokacin da ake cinikayya ko hada-hadar siye da siyarwa na abinci, abin sawa da sauransu. Misali shine bani manja in baka, bani tuwo in baka manja, in ji Hausawa kenan. Misali, yanzu ina da mafifici, ni kuma ina da buƙatan gero. To zan je kasuwa ne in nemi wani mai buƙatan mafifici da shi yake buƙatan gero, sai na bashi mafifici, yana buƙatan mafifici, ni ina buƙatan gero, sai in kai masa mafifici, sai ya bani gero. So ko kuma idan na samu wani wanda shi ba shi da wannan geron amma shi yana buƙatan mafifici, shi kuma ba gero bane da shi, misali a ce irin dawa ne ko masara ko wani abu makamancin haka. So sai muyi musanye adadin value, adadin yanda mafificin ke da amfani da kuma adadin wannan abin da zai bani yake da amfani. Sai mu samu in muka yi musanye, sai in je in yi musanye da wannan da ke buƙatan irin wannan abun da ya bani da kuma sai shi ya bani gero. So daga haka asali aka samo cinikayya. So ana tafe ana tafe aka zo aka fara samo irin su gold. Shi kuma gold, wanda kowa ya sani, abu ne da ke ƙara daraja. Idan kana da shi a hannunka yana ƙara daraja, yana ƙara daraja, yana ƙara daraja, wanda har yanzu a kasuwanci na duniya gold yana ɗaya daga cikin abu da ke ƙara daraja. Ina da gold, zan ɗauki gold ɗin nan in kai maka ka bani duk abin da nake so har na iyaka darajar wannan gold ɗin da na baka. So har aka zo aka fara samun irin su paper money. Idan muka duba kuɗi, kuɗi ya kasantu kashi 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 daban daban. For misali, yanzu misali muna da kuɗi na banki wanda za ka duba account ɗinka ka ga akwai kuɗi, amma fa ba tsabar kuɗin kake gani ba. Kana ganin su ne in numbers, in digit. Kuma ba wanda ya isa a duniya ce wannan kuɗin nan ba naka ba ne ko kuma a'a ba kuɗin bankin ka ba ne. Idan a bankin ka kana 30,000, ka duba balance za ka ga 30,000. Haka zalika idan kana so ka yi wa wani transfer, za ka tura mishi daga account ɗinka zuwa account ɗin shi, wannan lambobin za ka danna da number transfer na wannan banki sai ka tura mishi, shi ma zai gani kuɗi ya shiga account ɗinsa. To tun duk lokacin da ya je cire wannan kuɗi, zai je ya cire kuɗin shi bakin shi alaikum. Ana tafe ana tafe aka zo ga kuɗi na kati. Misali yanzu kati ne na waya, zan je da ₦100 ko ₦200 in je shagon masu kati, in je in ce musu su bani kati ga 200. Wannan ɗari katin da suka bani na 200, in na loda shi ma 200n zan gani. Ma'ana na yi musanye da kuɗina na tsabar kuɗi, na bayar an bani kuɗi amma na waya. Ka ga amfanin wannan kuɗi na waya, iyakaci zan yi waya da shi ne. Ba zan iya zuwa kuma wajen mai sayar da dabino in ce to ina da kuɗi a waya na gashi ka karɓa, ka ce ka karɓa ka yi amfani da shi ka bani dabino ba. Ka ga wannan ba zai yiwu ba, sai dole in yi waya da shi ko kuma in sayi data. Haka zalika akwai kuɗi da ake cewa data money. Shi wannan na data ɗin ana amfani da shi da wajen transmission ne ta hanyar transaction. Misali shine zan sayi data 1 gig, 2 gig, 500 gig. Ita ma aikinta daban da data. Ba zan taɓa amfani da data in yi waya ba. Sai dai in yi amfani da ita wajen voice note a irin wasu some platforms haka na social media, ko kuma in yi amfani da ita wajen downloading da sauransu. Ita aikinta kenan, kuma ita ma kaga kuɗi ce wannan data ɗin. Wasu suna sayarwa, wasu sun zama millionaires akan wannan harkar. So kaga harkar kuɗi ta wannan kuɗi ta wannan fuskan kenan. Haka zalika akwai kuɗi da ake cewa assets. Shi kuma kuɗi na assets shine za ka zo ka ɗauki tsabar kuɗinka sai ka je ka sayi fili. Idan ka je ka sai fili a Kano ne, a Kaduna ne, a Katsina ne, a Zaria ne, kowace unguwa ne ka je ka sai fili. Wannan filin yana ƙara daraja ne based on yanda al'umma suke zama a wannan wajen.
Idan yanzu ka sai ka je wani waje haka, fili ne sosai, ka je ka yanki fili a ce 50 by 50 a wannan wajen. So za ka samu nan da 'yan wasu shekaru 5 ka siya wannan fili a misali ₦100,000, za ka iya cin ribar 50,000 a kai. Ka ga ba ka yi aiki ba, ba ka yi komai ba, ka siya ne ka bar shi a gurin ka tafi. Ba nannaɗewa kai ka je ka ajiye shi a wani waje wai don kar wani abu ya same shi ba, yana wajen. Amma me? Sakamakon mutane suna zuwa suna gine-gine, sai darajar shi yana hawa, yana hawa, yana hawa. So wannan shine na assets kenan, ko ka sai ƙasa ko ka sayi gida. So wannan duk yana daga cikin assets na kuɗi. So abu na gaba a harkan kuɗi kuma akwai kuɗin da shi kana business da shi ne, business money kenan. For example, yanzu za ka sai mota. Idan ka sai mota ko keke napep, za ka bayar a matsayin ko loan, a matsayin loan. Shi wannan loan ɗin ka bayar ne za a dinga kawo maka kuɗi. Ka ga kuɗi ka sa ka sai mota, kuma za a dinga kawo maka kuɗi har fiye da kuɗin da wannan mota ka sai wannan mota. So ka ga wannan shi ma harka ce ta kuɗi. To shi mu dawo kan maganar cryptocurrency. A addinance cryptocurrency bai haramta ba. Sabida ai kuɗi ne shi kai yana nan ne kamar misali yadda ka sai fili ka ajiye shi na wani lokaci ya ƙara yayi daraja ka kawo ka siyar. Yanzu bari na ma wani kyakkyawan misali. Yanzu mu ɗauki a ce Baga. Kowa ya san a da Baga gari ne wanda 'yan Boko Haram sun shiga sun tarwatsa garin. Amma kafin su shiga Baga, lokacin Baga tana asalin garinta, za ka iya samun gida a miliyan 2. Amma yanzu ko daga lokacin da Boko Haram suka tarwatsa, ba za ka samu gidan miliyan 2 a wancan lokacin ba, sai dai ka same shi in gidan ka samu gidan miliyan 2 to a baya, to a wannan lokacin da Boko Haram suka hargitsa garin, sai dai ka same shi a irin wasu 300,000 ko 400,000 haka. Sabida an gudu ba mutane a gurin, ana tsoron zama a gurin, ba wani walwala da za ka ji daɗin zama a gurin ma, a tsorace kake ma in kana zaune a wajen. To ka ga wannan ya sa darajar gidaje a wannan yanki sun karye. Ma'ana gidaje ba su da daraja a wannan wajen. So ka ga akwai irin wannan. A cryptocurrency akwai irin wannan. So shi cryptocurrency tauraron silalla ne. Ma'ana tauraron silalla ne. Aka ce tauraron silalla wasu lambobi ne kamar irin katin waya da za ka sa naira ɗarinka, zuwa wata rana ko wasu ɗan lokaci ta zama 300 ko 200. Ga wani misali a nan, kyakkyawan misali. Yanzu idan ka je da 10,000 ka ajiye account ɗinka na banki. Wannan 10,000n nan kafin washe gari banki ta ci ribar sama da 10,000 a wannan 10,000 taka. Sabida juya kuɗin suke yi. Duk sanda ka je cire kuɗinka za a baka, amma me? Sun juya kuɗin, sun samu riba da kai. So ka ga wannan riban ba da kai za a raba ba. So don haka cryptocurrency yana da wannan. Shi cryptocurrency yana da mataki mataki kafin har ya kai matakin da za a sa shi a kasuwa. Sabida ka ga wani akwai mining. Za ka yi ta mining, ka ta mining ɗin shi a zo pre-sale. Bayan an zo pre mining shine misali kamar yanzu man fetur, ai mining ɗin shi ake yi, za a je a haƙo shi. To haka shi ma cryptocurrency yake. Wani zubin za a ce duk ƙarfe kaza ko kuma duk bayan 24 hours ka hau application ɗin ka clicking mining, zai tara ma 'yan wasu kwabanni ko 'yan wasu silalla. Haka mining yake. To haka je ka tayi ka tayi yana tara maka, ya tara maka, ya tara maka kuɗi a haka a haka har a zo pre-sale. Shi kuma pre-sale yadda yake, za a baka su fitar da adadin coin ne ta wani link, ta yadda duk wanda ya samu wannan link ɗin ya saka a wallet ɗin shi. Wallet, abin da muke cewa wallet shine kamar jaka ce. Jaka ce kamar yadda mace take yawo da wallet da sa ɗan kuɗinta, ɗan sarƙarta da waye, haka shi ma wannan wallet ɗin yake. Amma shi iya crypto ake tarawa a ciki. Ma'ana iya cryptocurrencies ne a ciki. So za ka saka a wallet ɗinka, duk sanda suka sa wannan cryptocurrency a kasuwa, wannan ɗan abun da ka samu daga mining daga kuma pre-sale zai zama ma kuɗi a cikin wannan Trust Wallet ɗinka. Ta yanda duk lokacin da ka so ka siyar, za ka siyar da shi. So za ka samu ka yi wannan mining ɗin ya zo pre-sale har ya zo zuwa wannan matakin. So cryptocurrency da Nigeria government take so ta ce ta hana, wannan abu ne fa mai matuƙar wahala don ba zai taɓa hannuwa ba. Kamar yadda internet yake, duk duniya ba wanda ya isa ko ƙasar da ta isa ta hana internet. To haka shi ma cryptocurrency ba wanda ya isa ya hana. Asali an samo shi ne daga blockchain. Shi kuma blockchain wasu ƙarafuna ne, ko in ce wasu gini ne da aka ɗaɗɗaure su da kaca.
amma a fagen intanet, ba wai a gini na ka je wani ƙasa ba ka gan shi a ce nan ne blockchain. A'a, a yanar gizo-gizo take. Blockchain ne wani kaca ne da ta ɗaɗɗaure wanda cewa ba ka da access da wannan cryptocurrency ɗin na wani sai naka. Misali, ina da Trust Wallet, ina da kuɗi a Trust Wallet, ni na san nawa ne nake da shi. Su karan kansu kamfanin da suke da Trust Wallet su ba su san ma link ɗin da za su shiga su gano me nake da shi ba, balantana a ce za a kwashe. Kuma abubuwan da ya kawo da shi zai kawo hanya ce na farko da za ka kare kanka da 'yan yahoo. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, irin matsalar da ake samu a banki, ka je cire kuɗi ATM ya ƙirga kuɗi bai baka ba, ya cire ma account, haka je bayan kwana 2 su dawo ma da shi ko ma su ƙi dawo ma da shi. Wannan ba a samu a cryptocurrency. Haka zalika ba a samun wanda zai samu access. Yanzu kuɗinka da ke account, banki ta san kuɗin waye wannan, ta san password ɗinka. Idan yau wani aka kular da shi a wannan banki aka kore shi, in ya ga dama zai iya kwashe ma kuɗi. Kuma zai yi yanda za a yi, zai iya ƙoƙari ya ga ba a gano shi ba, ba a san ta ina ya kwashe kuɗin ba. To kaga kuma cryptocurrency babu wannan. Haka zalika idan ni yanzu misali na san account number ƙanina, na san password ɗin shi, na san ATM ɗin shi, zan iya ɗauka in je in cire mai kuɗi bai sani ba, tunda na san me, na san PIN ɗinsa. Kaga kuma a cryptocurrency shi ma ba a haka. Su suna nan a Trust Wallet ɗinka ko kuma kowane irin wallet da kake da shi. Ka yarda da wallet ɗin nan kuma kuɗinka na cikin wannan wallet ɗin, to duk sanda ka so za ka cire. Kuma shi wannan blockchain kai kake da access da kayanka. Shi cryptocurrency da wannan blockchain ɗin ne ya samu. To duk cryptocurrency babu wanda ya kai ga Bitcoin, ma'ana shi ne mafi sama. Kuma cryptocurrency daga yawan mutanen da suke amfani da shi, yawan cinikayyansa, yawan siye da siyarwan da ake yi da shi, shi ne ya jawo yake sawa yake hauhawa, yake hauhawa. Misali yanzu kaman gold, irin yadda ka sai gold ka zo ka ajiye shi, mutane suna siya suna sha'awa, yanda zai daraja kenan a kasuwa. Wannan idan ka karanta economics za ka san the higher the price, the law of the quantity, ko kuma the law of the quantity, supply of demand a economics za ka san. Dai yanzu ba wannan field ɗin muke magana ba a kai. To ka ji yanda ake samo cryptocurrency ko yanda yake tafiya, yake hawa, yake sauka. To shi kuma cryptocurrency da ake siyan shi? Kuɗinka ne za ka cire ₦10,000, 20,000, 40,000, iya yanda ka so, ko kai ko ₦100 ce ma. Iya yanda ka so za ka gani cryptocurrency gashi nan za a sa a kasuwa, za ka samu ka siya. Za ka iya siyan shi akan naira bibbiyu, naira uku uku, naira ɗaɗɗaya, naira goma goma, naira talatin talatin. Idan ka siye shi da adadin kuɗin da kake da shi sai ka ajiye. Bayan 'yan wasu watanni za ka yi kana gani a Trust Wallet ɗinka kuɗinka na hawa ko yana sauka, yana hawa yana sauka. Lokacin da ya hau, hawan da kai kuma kana buƙatan kuɗi a wannan lokacin, sai ka siyar. Haka zalika lokacin da ya sauka kai kuma kana buƙatar ka siye shi a wannan lokacin, sai ka siya. To shi kuma haka yake. Yana hawa ne yana sauka based on yadda supply yake, kamar yadda dala ta hau ta sauka, haka shi ma cryptocurrency yake. So shi kuma disadvantage ɗin shi, domin kuma yana da advantage yana da disadvantage. Ka iya siyan cryptocurrency na ₦200,000. ₦200,000 wanda bai cancanta ba, ka dunƙule kuɗinka ka sai cryptocurrency na 200,000, nan da 'yan wasu satannai ka ga kana ganin ₦70,000 ko 30,000. Yana da wannan disadvantage. Best advantage ɗin shi kuma shi za ka iya siya na 30,000 ya kawo ma 200,000 ko 300,000. Ya danganta daga irin wane cryptocurrency ka siya, wane exchange market ne da shi. Saboda kowanne akwai irin exchange ɗin shi. Wani za ka ji an ce za a exchange ɗin shi Binance, wani kuma Ethereum, wani yana da exchanger na kanshi. Ya dai danganta daga exchange ɗin da cryptocurrency nan yake da shi. So wannan shi ne. Amma ni bisa shawara da zan ba wa gwamnati, ba kamata ya a ce gwamnati ta ce za ta daƙile cinikayya na siye da siyarwar cryptocurrency a Najeriya ba. Don abu ne wanda ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba ina gaya ma. Abin da ya kamata a ce gwamnati ta yi shi ne ta ɗibo masana akan fagen cryptocurrency da ke Najeriya. Ba ma sai an je wani waje ba. Saboda yanzu cryptocurrency a duniya idan ka cire America, Najeriya ce. A Najeriya ma idan ka duba kowace jiha ba kamar Kano. Kano State da kake gani. An san cryptocurrency, masana cryptocurrency na nan a Kano wanda kuma sun riƙe harkar hannu bibbiyu a Kano. So don haka idan ta ɗibo masana cryptocurrency sai ta zauna da su. So ga halin da naira take ciki, ga halin da 'yan al'ummarmu suke ciki, ga halin da gwamnati take ciki. Kuma ga shi mai yana canzuwa saboda mai ana tafiya, duniya tana mobilizing ne, tana ci gaba, tana ci gaba ne duniya.
Nan da 'yan wasu watanni ko wasu shekarunai, wannan duk abin da na gwamnati ke taƙama da shi na ma'adanan ƙasa, abin zai zo ya juya ya zama ba haka ba. Yanzu idan kana magana ne akan mai, an fara yin motoci masu tafiya da masu amfani da caji, akwai masu solar. To ka gani yanzu ko waya nan ma an fara amfani da waya mai solar. So ka ga duk wannan wutan NEPA da ake karɓar kuɗi a kanta, wani mai, wani mene, duk zai zama past tense, zai zama cewa abu ne wanda sai ƙasar da ba a ci gaba ba. To da haka Najeriya ta kalli abu a fuskar development. Sai ta zauna da duk wa'innan masana cryptocurrency, me ya kamata a yi? Kamata a ƙirƙiro wani cryptocurrency guda ɗaya wanda yana da exchange na market exchange nashi na kansa guda ɗaya a Najeriya. Wanda wannan cryptocurrency ya danganta da wani suna za a sa, a'a naira coin ne, 1000 coin ne, ya danganta. Idan ta saka, sai ta saka shi daidai da value na kuɗinta. Misali, idan kana da ₦1 zai siya ma crypto wannan naira coin ɗin guda ɗaya. In kana da 1000 ne zai siya ma 1000. In kana da 10,000 zai siya ma 10,000. Sai ta buga star cewa wannan naira coin ɗin ya an accept ɗin shi a Najeriya, ta yanda idan mai markaɗe ne tana amfani, yanda kamar yanzu a Najeriya wajen out of 100% almost 80% sun waye da harkan waya. Suna da Android, sun san yadda ake a yi amfani da Android. Sai ta fitar, tunda ba magana 'yan yahoo, ba magana 'yan damfara a harkar cryptocurrency. Sai dai in ka ga an damfare ka cryptocurrency, to an siyar ma shi ne fiye da yadda yake a kasuwa, kai baka sani ba. Sai dai haka. Sai ta ce to yanzu abin da za a yi shine mai markaɗe, mai shago, mai kaya kaza, mai kaza, mai kaza. Wannan cryptocurrency ɗin idan mutum ya zo da ₦10 ya sai biskit a shagonka, to zai iya baka cryptocurrency ɗin na adadin wannan ko na value ɗin wannan ₦10 ka bashi biskit. Ta accepted ɗin shi as exchange. To idan ta accepted ɗin shi as exchange, kaga wasu za su dinga siyan cryptocurrency, wani zai sayi na 200,000 ya ajiye, wani 30,000, wani wannan. To yanda yake supplying da mutane suke karɓan shi, suke siye da siyarwan shi, to haka zai dinga daraja, ya dinga daraja, ya dinga daraja, ya dinga daraja, har ya zo ya zama da cewa ma cryptocurrency na Najeriya, tunda yana amfani da adadin yawan mutane ne, na Najeriya ya kai matakin da za a dinga sa shi a lissafin top 10 na cryptocurrencies. Daga nan Najeriya ita ma gwamnatin Najeriya ta samu abubuwan yi. In ma biyan albashi za ta ce ta dinga yi da cryptocurrency, masu so a biya su da naira, a biya su da naira. Masu a biya su da crypto, a biya su da crypto. Idan gwamnati za ta yi wani project ne, a'a za ta yi wani gini ne, ta fitar da crypto ta biya a yi wannan ginin da shi. Ya zama cewa ana domin duniya nan da 'yan wasu shekaru abin da zai zo, wannan magana nake yi, shi zai zo ya faru. Komai siye da siyarwa, daidai albashi da crypto za a zo ana biya da shi. So da haka wanda bai shiga harkar ba, ba wai muna gaya mai ya shiga ba ne don dole. Shawara muke ba shi. Ya je ya ƙara sani, ya ƙara karatu sosai akan harkar cryptocurrency, ya san yadda take shige da ficenta, sai ya yi me, ya yi maza-maza ɗan guntun abin da yake da shi ya siya. Don akwai wanda sun sai motoci, wasu sun yi samu kuɗi sosai, sun yi gini, sun da dama akan cryptocurrency. Yanzu akwai wanda na siya, wanda lokacin da na siye shi 5,000 na siya, amma yanzu kar ka ga kuɗin da nake da shi a Trust Wallet ɗina. Ina da kuɗi haura 50,000. Akwai kuma wanda na siye shi 5,000 na siya, amma yana 3,000, 3,000 ya dawo. To kaga shi haka ya danganta, hawa yake yana sauka. To da haka idan gwamnatin Najeriya ta fitar da wannan crypto ɗin ta ce shi ne nata ga exchange, to sai ya zamana cewa yanzu a Najeriya akwai inda ake karɓan Bitcoin a baka kaya. Sai su ce to yanzu su duk wani shige da fice na siyan kaya in za a Najeriya, idan dai ba da naira mutum zai ba, sai dai da wannan coin ɗin, sai dai kuma in da dala. In dai ba da wannan kuɗaɗen ba, to mutum ba bare sayi kaya ba za a siyar mishi ba. To kaga in ka je supermarket siyan kaya, kana da kuɗi a wallet ɗinka, kana da shi ba ka shakka, kuma kuɗi yana daraja ne. Maybe ka siye shi shekaran jiya 10,000, yanzu kuma 10,000 ne da ka siye shi ya zama 15,000. Za ka je da 'yar budurwarka chilling, ka je ka biya da crypto. Za ka je siyan kaya a supermarket, ka je da crypto. Za ka sayi duk abin da aka yi ko transport za ka yi, to za ka iya biya da crypto. Ya fi sauƙin transaction akan ma transfer na banki. Kafin ka ƙifta ido ka tura ya tafi. To shi haka yake. So don haka shawara na kan gwamnatin tarayya kenan. Amma don ta ce wai za ta daƙile cewa wasu bankuna da suke ƙarƙashinta a daina cinikayyan crypto, me ta yi? Ai ba ta yi komai ba. Sabida we are in smart world. Idan ka ce yanzu Baran sai crypto da ta banki ba, zan iya zuwa in withdrawing kuɗin. Idan na withdrawing kuɗin, akwai irin su dollar account, sai in withdrawing kuɗin, je in sa dollar account ɗina, sai in sai crypto da dala ɗin. Ko kuma na withdrawing kuɗin, je in samu wani mai harkar crypto, in ce, "To malam, da Allah ina son crypto iri kaza, yana da shi, ya siyar mun," bashi kuɗin. Ko kuma da swapping crypto ɗin da nake da shi zuwa wanda nake so in siya. Ana swapping. Za ka iya swapping Bitcoin ka mai da shi Ethereum, ko Ethereum ka mai da shi Bitcoin, ko kuma wani classic coin, ko wani smart coin, ko wani Space, Binance, waye, duka kowane coin da in ka ga dama daga wallet da kake ba ka iya canja shi ka mai da shi irin wanda kake so. To ka ga ya danganta. So don haka Najeriya wai ta ce wannan ƙaramin tunani ne. Duk da dai na ga kwanaki ta ɗan janye al'amari, amma har yanzu dai ana nan akan wannan case ɗin. Amma dai wannan shawara ita ce best way. Idan ma ba za ta ƙirƙiro maganar cewa a coin nata na ƙasa ba, to ta ƙirƙiro wani abu wai shi interest. Ya zama cewa idan za ka sai coin, duk inda kake, in dai service ne na Najeriya, MTN da kai, Glo ne, waye ne, ka buɗe datan ka za ka sai coin. Ya zama cewa in ka sai coin ɗin 10,000, akwai ₦5 ko ₦20 ko 10 da za a cire na gwamnatin Najeriya. To kaga kuma wannan ya fi wahala akan wancan shawaran farko ɗin. Wannan shine gadan-gadan akan magana na crypto, kuma wannan shine a taƙaice kamar mintunonin da ka bani ka ce na yi magana akan crypto duka duka, wannan shine abin da nake so in faɗa a kai. Wassalamu alaikum. To Allah ya kyauta. Comrade Umar Faruk kenan kuka saurari muryar shi daga Ahmadu Bello University akan harkan cinikayyar tauraron silalla, wato cryptocurrency a turance. Sai kun sake jin ma wani shirin. Ni ne O'o naku nake cewa Allah ya ƙara mana nisan kwana. Nan shirin naku zai yada zango. Sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa za ku ƙara jin mu da wani maganan makamancin.